Masu kallon mu da sauraron mu suna biye da mu, mun kawo muku rahoton wasu 'yan mata da mahaifinsu sama da shekara 11 ya tafi ya bar su, wanda kun ji irin hali da suke ciki. Ya sa mu fa muka binciki nan gidansu layin Zaurawa, Rigasa, Kaduna. Mun isa fa wannan gidan nasu da mahaifiyarsu take zaune don binciken ma yanda suke. To ko da zuwan mu ne fa kuwa mun samu mahaifiyan wa'annan yaran. Mun ji ta bakin mahaifiyan wa'annan yaran, wanda ta bayyana cewa fa abubuwan da yaran suka faɗa fa haka ne fa, don ko duk abin da suka faɗa babu ƙarya daga ciki, da kuma hali da ta bayyana cewa dalilan ma da ya sa mahaifin ya bar jihar Kaduna kuma ya bar 'ya'yan shi mata guda shida. Ga ta bakin mahaifiyar.
Sunana Asiya, mazauniya nan a Rigasa. To fita da suke yi ta dole ce saboda babansu ya gudu ya bani, ban da abin da zan ba su, sai su fita. Wani gwani sa'in na sani, wani sa'in ban sani ba.
Tun yaushe ne ya gudu?
Shekarar shi 10 ke ga cikin ta 11 yake.
Dama ya bai gaya miki inda zai je ba?
A'a, ni bai gaya min inda zai je ba. Da yana zuwa ana dawowa ba nesa ba, yanzu kuma kwata-kwata wallahi ban ci ga inda yake, a raye a mace ban sani ba.
Amma me dalilin da yasa ya bar ku ya tafi?
Dalilin da yana da shi, yanzu kuma bai da shi.
Kuna matsa mai ne cewa
Wallahi ba mu matsa mishi, shi ma ya ce saboda bai saba ba ne yasa ya tafi ya ban mu. A lokacin da yake zuwa ya dawo ya ce mini in Allah ya yarda wata rana sai mu nemi mun rasa. Ni ce me yasa zaka faɗi haka? Ya ce saboda rayuwa ta bata cikin daɗi. Ni ce ko bata cikin daɗi, kowa ka gani jarabta ce ta Ubangiji, hankuri ake yi, ba sai ka sa kanka wani hali ba, 'ya'yanka ka sa a wani hali ba, ba rayuwa kaɗai ka sa ba, har da ni da 'ya'yanmu ka samu a wani hali. Ni ce in ka ka bar ma zai taimaka, in ban da wani mataimaki sai Allah. Ni ce kuma kai ne mai taimaka mana, ka tafi ka ban ma ne zai ɗauka ya bani? Sai ce in Allah ya yarda ba wai kwata ta kwata kwata in bar duniya bane, in kwana na ƙare can shikenan, in kwana bai ƙare ba zan dawo in taimake ku, Allah ya taimake mu, saboda yanzu ban da shi ne. Ni ce ko ba ka da shi ka dawo, ko duhun ka ƴaƴanka ga gani ya ba a ga duhun ka. Yace shi ya saba da ya ba su, bai iya dawowa ga ƴaƴan shi su zagaye shi bai da shi, rayuwar shi ta ɓaci. Ƴaƴana ba makar boko ba islamiyya, ni ko kuma da ina yi musu, yanzu kuma ban da shi. Da haka an ɗaki na in saida, tun ina saida yanzu har na dawo ban da ko ɗaya, sai katifa a ƙasa. Taimaka min da abin da zan ba su, ban da shi, a taimaka min abincin da zan ba su da makarantar su da boko da islamiyya.
‘Ya'yanki nawa?
‘Ya'ya shidda ne, duka mata ne, ban da namiji ko ƙwaya ɗaya.
Amma akwai 'yan uwan uba, shin ba ku neman?
Akwai yan uwan uba, na neme su da farko, ni kai musu yarinya, sun ka ce mini ai tun da baban su ya gudu ya bar su ma ba za su riƙe ba, lokacin da akwai abin sun ce, yanzu kuma saboda sun yi neman neman inda yake ba san inda yake ba, dan haka sun bata dukiyar su, yanzu bai dawo gida ba, ba za su ƙara hasara kuɗi a 'ya'yan shi ba. In zan riƙe 'ya'yana in zauna a riƙe, in kuma aure kice zaki muku 'ya'yanmu ba za mu ɗauki kuɗi ba, sai dai ki aje ma 'yan uwanki. Ni ce to ni ko 'yan uwana ba su ne da hujja da su ba, ku ne da hujja da su.
Ita ma fa wanda ta samu wa'annan yaran ta mana ƙarin haske dangane da wannan lamari.
Sunana Aisha Abubakar. To binciken dai da muka yi dama bai wuce dai mu gano inda gidan yaran yake ba. Na turo gurin wata 3 da suka wuce aka gano gidansu. To a sakamakon zuwa da yaran suka yi jiya gidanmu da asuba da suka ce uwan ta aiko su zo su sari mangwaro na 500 a kasuwa. To wannan sai ƙara ba mu ƙwarin gwiwan gara kawai dai mu taso mu zo mu ga ita wannan mahaifiyan da muka nemi ganin ta bata zo, mu zo mu ga inda suke don mu gano gaskiyan bayani. To yanzu dai ga muna a cikin gidan su yaran, mun zo kuma mun samu mahaifiya, mun tattauna da ita, ita ma mun ji ta bakinta. Gaskiya suna neman taimako. Gaskiya bai dace ba, tsakani da Allah talauci ba hauka bane fi sabilillah. Garin a ce an shiga talauci kuma sai a je a ɗauko matsalar da ta fita wannan talaucin. Banda Allah ya sa yaran natsatsu ne, daga bakin dogo a ce za a zo Marafa, in akwai wani wanda suke zuwa gurin shi a cikin kasuwa mai wanda zai ba su ₦50 ko ₦100, sai bata musu rayuwarsu, ba za su zo Marafan ba. To saboda haka irin wannan ya kamata iyaye ko da ana cikin talauci to kafa a fita a cikin hankali, a rinka yin abin da hankali zai ɗauka saboda mu samu a gyara tarbiyyar yaran nan, musamman yara mata.
Sai dai ba kiran da aka yi musamman da sarakunan Rigasa da masu hannu da shuni da kuma masu unguwanni da sauran al'umma don ganin cewa fa an fitar da wa'annan iyalai daga cikin hali da suke ciki.